Me ne a kuda ballantana noman shi? Me ne a Nijar? Waye ne shi? Yaushe ma kai general? Ba wannan yalan cali ba? Ƙarya ke. Idan ya kama mulki ya kama karya. Ya ɗana kujerar mulki ta bisa zalunci, ta ba bisa adalci ba, ta harkan ƙarfi, to ya tsaya iya wurin shi. Amma wannan maganar da yake ba gaskiya ba ne. Ilimi na zamani tsakaninmu da ku tazarar ta kai sama ta shida da ƙasa tsakaninmu da 'yan Nijar. Ilimin zamani, haka na addinin da kuke magana, haka harkar kasuwancin, wayewa mu da ku ba ma iri ɗaya ba ne a ɓangare ta ko'ina.
To masu bibiyan mu, kamar da aka saba, wannan wanda ya fara magana sunan shi Suleiman Waziri, ana mashi laƙabin ɗan marayan zaki ne. Ya maida martani ne akan kalaman da shugaban ƙasar Nijar ya yi, Muhammadu Tchiani, akan cewa yana zargin wato gwamnatin Najeriya akan yadda take so ta haɗa alaƙa da wato ƙasar Faransa akan kawo abin da ya shafi sojoji da dai sauran wasu abubuwa. Bari mu je ku ji cikakken firar da muka yi da shi.
Eh to, wannan zargi ne yayi a matsayin na shugaban ƙasa wanda yake cewa ƙasarsa mutanen ta bata gaba ki ɗaya, mutanen ƙasar ba wasu mutane ba ne masu yawa, a kuma ba ka iya haɗa tunanin Najeriya da na ɗan Najeriya ma da mutumin Nijar. Duk da dai muna da alaƙa da suna addini na auratayya da sauransu, wannan daban. Ni Aliyu Muhammad Waziri ba ni da ƙasar da ta kai Najeriya duk duniya, kuma ba ni da ƙasar da nake ƙauna kamar Najeriya. In yau za a kashe ni a dawo da ni, a kashe ni a dawo da ni, a kashe ni a dawo da ni, a ƙara kashe ni a ƙara dawo da ni, a tambaye ni Najeriya. Kuma na shiga ƙasashe a duniya sun kai 60. Me ne a kuda ballantana noman shi? Me ne a Nijar? Waye ne shi? Yaushe ma kai general? Ba wannan yalan cali ba? Ƙarya ke. Idan ya kama mulki ya kama karya, ya ɗana kujerar mulki ta bisa zalunci, ta ba bisa adalci ba, ta harkan ƙarfi, to ya tsaya iya wurin shi. Amma wannan maganar da yake ba gaskiya ba ne. Duk da dai shi shugaban ƙasar namu sai bango ya tsage ƙadangare ke samun inda zai shiga, yana da alamomin tambaya akan shi, shi ma.
Shi shugaba Tinubu.
Tinubu. Ina gaya maka wannan magana, amma ya yi kaɗan ya rena mu ko ya rena mana ƙasa kuma, amma an ce naka ke ba da kai. Iya abin da zan faɗa kenan a Hausance. Amma ina waye ne Nijar? Me ne kuda balanta na noman shi? Har ka zo kana samun baki kana irin wannan, banda sa'ani na tsaro na wani yanki na diplomatic da ya ba da a ƙasa a duniya, kai kama Allah da wani na dawowa. Ko da yake har gobe wata gawo wasu tana maganin wasu layayyu ma. Gawan kawai inda a ce ku ɗan jarida yau za ku ce yau gashi wannan shine kabarin Sani Abacha, wani na kan kujera ya faɗi wallahi. Allah ji kansu da rahama shugabanninmu da suka rasu. Mu kuma da muke da nan su sani har gobe ba a maganar ƙasa ba ta mutum ɗaya ba ne. Idan yana da problem da Tinubu, ya problem ɗin shi tsakanin shi da Tinubu, amma matuƙa zai taɓa mana ƙasa ba Tinubu ba ne, mu za mu karɓa abin a hannun shi, a shirye muke da shi. Yayi kaɗan wannan bazabar man, yayi kaɗan, iyayen shi ma sun yi kaɗan wallahi.
Ka yi magana kake cewa sai bango ya tsage, wasu na cewa kuma ruwa ba ya tsami banza.
Haka ne.
Musamman zarge-zargen da shi Janar Tchiani ya yi, shugaban mulkin soja na ƙasar Nijar. Ziyarar da ake yawan ganin shugaba Tinubu na kai wa ƙasar Faransa, har ma aka ce an sanya hannu kan wata yarjejeniya wanda aka zargi daga ciki.
Ai shi yasa na gaya maka naka ke ba da kai a Hausance na yi. Amma ban da haka, me ne halaƙar Nijar da Najeriya a harkar mulki? Menene halaƙar Faransa da Najeriya da shugaban Najeriya a harkar mulki? Shine zaka duba. Akwai ECOWAS. ECOWAS da ta ɗauko mu ta kawo mu shine ta jawo Nijar cikin mu a harka ta diplomatic, harka ta ci gaba na yankin a Afirka maso yamma. Ni ɗin nan mutum ne mai ba da shawara akan harkar Afirka baki ɗaya ƙarƙashin International Human Rights. African at Large, shugabanmu shine Dr. Malam Maji Shehu, yanda yake ta shiga ke tafta. Wannan abin da ya shafe mu ne, mun dan san wani abu a ciki. Amma wannan abin da ya shafi gwamnati da gwamnati, shi gwamnatinsa akan tamu gwamnatin, shi a haramtacciyar gwamnati take, kuma da yadda haram take ba da isa ta kankayya da halak ba, ko ba haka ba ne? Yawa, saboda abin da muke faɗi a nan shine shi da 'yan ƙasarsa, 'yan ƙasarsa sun yadda ba su yadda ba, wannan ji da wahalar cikin gidansa. Mutumin da ya kama wanda jama'a suka zaɓa ya kulle ba abu sa ra'ayin shi dan ya mulke su da ƙarfin tsaya, Shi ma yana da iyali kamar yadda yake. Kuma juyin mulki a Nijar ba ranar aka fara ba. Kuma kai tunanin shi kaɗai ne namiji a Nijar, ko kuma shi kaɗai ne soja a Nijar. Ba farawan ba, gamawan. Eh, shi yasa zaka ji ana kai ana cewa Allah ya sa mu gama lafiya. To wannan shine a gaban shi. Ba wai kana can kana hangen wani ba, ba wai Najeriya ba. Jihohin da ke yankin shi kawai sun ishe shi. To amma saboda abin akwai tsimbire, kamar yadda na gaya maka, kitso ne aka yi da kwarkwata, lauje a cikin naɗi. To shine har ya kawo ma kaga ya samu daman yin wannan magana. Amma wane ne Cali? Wane ne Cali? Calin ma ya kaɗan, ba ballanta na Cali. Wannan shine abin da nake gaya ma. Shi kuma Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya mai cikakken iko, alaƙa shi da Faransa ko kuma da shugaban ƙasar Faransa, a cikin binciken mu ya nuna mana ba tun yanzu ba ne suke da alaƙar shi, wani abu ne daban. Mu kuma ba Faransa tare ne mu ba, Faransa muke ba. Ka fahimta? Ƙasar da tare na America ita tare na Najeriya, ita ce Ingila. In ba su sani ba, yau su sani. Ba Macron ba ne, ba ƙasar Macron ba ne, ba abin da ya haɗa mu da ita, sai makotaka da ƙasashen da suka rina suka a ƙarƙashin su. Saboda haka a haka nake jawo hankalin masu magana da shi shugaban ƙasar Nijar Tchiani ya iya bakinsa, kada zakara ganin tone-tone ya tono wuƙa. Na ɗaya, ilimi na zamani, tsakaninmu da ku tazarar ta kai sama ta shida da ƙasa tsakaninmu da 'yan Nijar, ilimin zamani. Haka na addinin da kuke magana, haka harkar kasuwancin, wayewa mu da ku ba ma iri ɗaya ba ne a ɓangare ta ko'ina. To amma abin da yake muna son mu zauna lafiya, saboda mafi yawancin ku ƙasar ku musulmai ne a kashi 100, ku kun kai kashi 95 ma. Mu kuma na a kashi 100 mun kai kashi 70. To shi yasa ta wannan ɓangaren ake cewa da akwai alaƙa, ba mu ki ba, amma alaƙa ba cin mutunci, alaƙa ba tozarci, alaƙa ba neman yaga riga ko kuma wuce gona da iri.
To, masu bibiyan mu, na san kun saurari wannan fira tun daga farko har ƙarshe. Abinda kuka fahimta akan wannan fira ɗin, muna jira ku saka mana ra'ayoyinku a comment section. Muna godiya ta yadda kuke bibiya.
Mun dawo saboda dat nan so yau muna 1 ga watan 1 shekara 2025. General, ka ji abin da 'yan ƙasar Najeriya da kansu sun ka faɗi gare shi, sun yi mishi shaida, tabbatattar shaida, wanda ni ban yi tsammanin za a samu ɗa ba a cikin Najeriya wanda za a wa shaida irin yadda 'yan Najeriya waɗanda sun kai karatu na kirki, karatu na dokoki da sauransu, sun ka zo sun ka bayyana. A kowa ka ji abin da shi ya faɗi, ya nuna cewa Abdurrahman ba ɗan giya ba ne, ba ɗan luwaɗi ba ne, na biyu ba ɗan maɗigo ba ne. Lokacin nan kuma sun shi ƙara gaba, uwa uba Abdurrahman harshen shi babu harshen ƙarya cikin shi, duk wanda ya yi karatu na sharaba kalima ta kuskure da rashin kuskure. Ka zo kana maganganu na farko, Bazoum hatta da conseiller ɗin shi sun mai dalilin su, kowa sun san mu mun so Bazoum tsakaninmu da Allah. Su sun sani kuma nan cikin Nijar waɗanda ne yan tarayya sun san mun so Bazoum tsakanin shi da Allah. Amma dalilin mi mun kaso Bazoum? Dalilin mai gidan shi. Saboda mun so Bazoum, duk in faɗa ma a cikin kashi 100 katarvan sun so Bazoum ne saboda Muhammadu Isu. 20 ɗin nan sun so su na ƙila a ce ma 10 saboda shina da kuɗi shina basuwa. Ƙila kashi 10 sun so shi ne saboda su suna ra'ayin shi. Amma wallahi kashi 80 sun so Bazoum na saboda Muhammadu. Ni da faɗa ma haka, ina da shaida. Hau waƙoƙi mun ba da kuɗin mu, Bazoum bai san lokacin da an ka yi su ba, an yi ta halikin sunan shi. Ba mu sa sunan leader ɗinmu ba, don sun ce ba su takara, a sa sunan ɗan takara. Akwai kasatin ne, akwai waɗanda sun ka yi su duka, ba mai ya faɗa mana mutum ya ce mana a'a bai son ba su. To mu kuma aƙida wallahi kore da lahiya kake ba mu. In mun ka same ka da cewan a'a kana ganin ka ba ƙasar ka baya, to tahiyar ba ta da kai. Sai mu ce ka aji lahiyar ka, ka bar mu da ciwo.
Kan ka tsaya kana kai daga zakkuwa nan kuna karɓan kuɗin su da hanyar dabara, ta hanyar kalmomin damfara ne kuke zuwa musu su. Saboda mi waƙa ma ba wani abu ne za ka bugun gaba da ita, balle ka ce ai ko da wa'azi na ko wani abu na kai bugun gaba da shi, ba shi ba ne. Eh, ka gane ko? Qur'ani ya nuna waƙa tana ɓadda mutane. Ka tsaya bisa ɓace wanda ka yi ya yi ma sauƙi da ka shiga kuma cikin ma abin da kai baka sani ba, kamar yadda Qur'ani.